Ga wata, ga wata malam. Ga wata.
Malam zai taya ni insha Allah a maimakon Malam Abdullahi da baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aikin da za mu yi a yanzu shine nuna yadda ake wankan gawa a aikace, har ma da kuma maganan likkafani. Allah a bani tawul ɗin nan. Abin da ake buƙata ga mai wankan gawa na farko shine ya samu kariya. Allah ne mai kariya, amma ba za a kaucewa dalilai na sarari na bincike da suka tabbatar da cewa akwai cututtuka da ke iya tashi daga jikin mutum mai rai zuwa ga mai rai, ko kuma daga gawa zuwa ga mai rai. A bisa wannan dalili ana so mai wankan gawa ya samu irin wannan ya sanya, sannan kuma ya kare hanci da baki, sannan ba a so ya taɓa jikin gawa kai tsaye. Ana so ya sanya hand glove. Hand glove shine safar kariya. Safar kariyar nan tana nan iri-iri. Inda so samu ne, an fi so a sa wacce take ba irin wannan ba, wacce ta fi wannan. Akwai wacce ta fi wannan, amma za mu yi amfani da wannan saboda muna nunawa ne mu ga yadda abin yake. Maganin ta shi ne, ka gani wannan ta yi kaɗan, tana yagewa saboda hannuna ya ɗan fi ta. To, ala ayyati halin, abin da ake so shine a sanya kamar yadda ka ga malam ya sa nashi. Okay. Abin da ake so shine kada a samu abin da ake kira direct contact, wato haɗuwar jiki da jiki kai tsaye. Idan akwai ƙwayar cuta a jikin wannan, za ta iya fitowa ta ruwan jikinsa ko jinin jikin shi. Musamman ma in akwai wani ɗan yanka. Yawwa. To ga shi an kawo mun large one wanda ya fi girma. Daman an kawo ƙarami na, kun san mu samari jikinmu akwai girma.
Samarin matasa.
Ka san mu ne a Nigerian context har yanzu ni a matashi nake in an duba Najeriya. A yatsuna biyar ne.
Matasan dattawa.
Yawwa, da ka san mu matasa. To kaga yadda ake sawa.
Matasan dattawa.
Eh, wajen sawa a lura. Wajen sawa a lura ya zamana cewa ba a yaga ba kuma ba a huda ba. To, bayan kariya, yanzu abin da ake buƙata shine a samu ruwa matakai uku. Kafin mu nuna ruwan, za a tuɓe gawar. Za a tuɓe gawar, amma ba a so a tuɓe ta zigidir, kar ta zama huntu. Sai ya zama cewa an rufe jikinta. Idan abin ba zai kai a rufe haka ba, ana iya rufewa haka.
Malam, wancan muke amfani da shi.
Yawwa, ni ma
Abin na roba ce.
Eh, kawo mana na roba.
Shine Macintosh. Baya jikewa.
Inda zai yiwu an fi so ya zama abin da za a kare jikin ya zama na cewa irin wannan ne na roba, wanda tabbatarwa mafi inganci shine likita ya tabbatar da cewa wannan mutumin ya mutu. In ba wannan, to a samu dattawan malamai waɗanda suna da karatu, suna da experience, wato suna da tajriba, sun ga jiya sun ga yau.
To irinsu za su iya bayyana mana an mutu ko ba a mutu ba. Ina fata ana tare da ni. Now, idan ya zamana cewa an tabbatar da mutuwa, yanzu abin da ake so shine a tuɓe kayan jikin shi a hankali. Ba lallai ne ya zamana cewa an tuɓe ba. Idan kayan jikin ya lalace ko kuma ba a da buƙatar shi ma don masu gado nan gaba, to ana iya sa almakashi a kece shi a tuɓe. Muhimmi shine ya zama an samu damar wanke gawa. Now, abu na farko da za a fara yi shine a ɗan ɗaga shi. A ɗan ɗaga shi kamar za a zaunar da shi, a mayar, sannan sai a ɗan daddanna cikin shi zuwa mara shi.
Daga wata malam da Allah ina tambaya ya haƙuri.
Mahimmancin yin haka na
Saboda jama'a su gani sosai. Doka dai ba a buɗe mamaci. Amma za mu yi shi a buɗe don kowa ya ga yadda ake yi.
don kowa ya ga yadda ake haka.
Amma ba haka ake yi. Mun gane ko? Kada a ɗau bidiyo a ce an ga liman ya yi a buɗe, ba haka ake ba.
Da an ga liman ba an gane
Amma za mu buɗe don kowa ya ga. Eh?
a yanzu an buɗe ne saboda karantarwa.
Amma dai ku ta faɗa cewa an buɗe ne saboda karantarwa.
An buɗe ne saboda karantarwa, amma ba a yi wa mamaci hutu.
Amma ba a buɗe.
Idan aka matsa daga cibiya zuwa mara, idan akwai wani abu lokacin da rai zai fita, kun san mutuwa tana da wani irin yanayi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna lil mauti la sakarat. Inna lil mauti la sakarat. Lallai mutuwa tana da wani irin maye nata. To a wannan lokaci zai iya yiwuwa jiki ya kama hanyar fitar da bayan gida ko fitsari ko mani ko mazi ko wani abin da yake discharge ne na jiki da yake fita ta gaba ko ta baya, amma bai riga ya fito ba, rai ya fita. So idan aka daddanna zai fito. To sai a samu ruwa mai kyau sai a dinga zubawa a yi masa tsarki. Kaga amfanin hand glove, ko da babu ciwo kenan, ba za ka taɓa al'aurar mutum da hannunka kai tsaye ba, duk da ya mutu. Ina fata ana fahimta. Sai a wanke a masa tsarki kamar yadda aka saba yi. An gane? Sannan za a iya ƙarawa da wankewa har zuwa gwiwa kamar yadda yake a wankan. An fahimta? To bayan wannan mataki na gaba shine a masa alwala. Ina fata ana fahimta. Kowa daga cikinmu nan ya san alwala, amma ana so idan an zo a fara daga hannun dama a ɗora akan hagu, sai a wanke, in aka ɗora sai a wanke hannun dama, sai a wanke hannun hagu. Kamar yadda kuka ga wannan, idan aka wanke kamar yadda ake wankewa, wannan ne dama, a wanke shi sau uku, sannan a wanke hagu ma kamar yadda aka saba, shi ma sau nawa? Sau uku. Daga wanke hannu a alwala sai me? Sai kurkura baki. Now kaga wannan baki na mamaci ne, buɗe shi ka zuba ruwa cikinsa yana da wahala. An fahimta? To abin da ake so shine a ɗan sa hannu a zuba ruwa, a ɗan yi abin da zai samu. Idan an yi wannan sau uku, saura hanci sau uku, sannan a wanke hannu. Aka saba wanke hannun a abin nan, wanke hannun mutum a alwala, a wanke zuwa gwiwar hannu sau uku. Nan ma haka kaman alwala. Sannan sai a shafi kai. An gane? Sannan sai a wanke ƙafa. To an gama alwala. Yanzu saura real wanka ɗin. A kunnuwa da shafar kai. An shafi kai za a haɗa da kunne. An gane? Eh, na faɗi kai dama.
Na ce sai a shafi kai. To a shafan kai, in an kai an dawo sai a shafi kunne. Kunnensa kaga hannu za a sa a yi. To sai an gama alwala. Idan an gama alwala, to abin da za a yi shine yanzu za a yi wanka. Shi wanka proper ɗin ana so ya zama matakai uku. Mataki na ɗaya shine a masa wanka da ruwa, ordinary ruwa, zuwa ruwan sanyi ko daga ruwan sanyi. Mana ya ce mu ce gara a yi amfani da ruwan sanyi ko gara a yi amfani da ruwan ɗumi. Abu biyu ne. Abu na ɗaya shine yanayi. Lokacin da ake tsananin sanyi, bai kamata a wa gawa wanka da ruwan mai sanyi ba, saboda yadda kuke ji haka ita ma tana ji. Prof, a yi haƙuri, I'm not talking from the medical point of view. Na san likitoci in ba an shigo babun imani ba, ba za su yadda da wannan ba. Ina fata kana fahimta, shi yasa na Prof ya ce sun gansu, alhamdulillah. Mun gode, kowa ya bi kenan. An gane? Abu na biyu da zai dita ruwan zafi shine da me yake wanka. Akwai mutumin da komai sanyi da ruwan sanyi yake wanka. Akwai wanda komai zafi da ruwan zafi yake wanka. To idan shi yana cikin masu wanka da ruwan zafi ko da yaushe, with due respect, Prof, ina so ka ji wannan ko akwai gyara. A kiyaye kada a sa tafasasshen ruwa a jikin mamaci, saboda zai sanya abubuwan da suke iya tashi daga jikin shi su bi tururi su tashi. Da haka ruwa lumlum ya fi ruwan ɗumi. In an sa na zafi yana iya tada wasu ƙwayoyin cuta. Za ka iya cewa ai mun rufe hanci, but idan suka tashi ina za su je? To kaga in akwai iska za su iya yawo wani ya shaƙa. In kuma ba iska a cikin maksala ne kaman wannan, in an gama an rufe suna nan a ciki. Idan muka zo buɗewa nan gaba babu hand glove sai mu shaƙa. Yana da hatsari ta nan. To idan an zo an yi masa, ta ina za a fara? Kullum kun ga ana farawa ne daga ɓangaren dama. An gane? Babu laifi a juya shi, malam mu juya haka.
Nan ne dama.
Eh?
Nan ne dama.
Nan ne dama.
A nan ne dama.
Nan ne dama. Wato za a iya juya shi haka. Shi yasa a wajen wanka ana iya samun wani ya riƙe. Ba a so a taru cunkus wajen wankan gawa, saboda ba kowa ne yake da iya riƙe bakin shi ba. Kuma ƙa'ida ce ba za ka faɗi abin da ka gani ba. Ɗazu wata ta yi tambaya lokacin da muke theory ko? Ta ce ai ta yiwu a ga wani abu da ya kamata a je a faɗa a wa'azi don tsoratar da na baya. To ku kiyaye wani abu guda. Mutuncin wannan gawar dole a tsare. Kowane amfani za a samu. Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masali. Tunkuɗe ɓanna shi ake gabatarwa akan samun amfani. Muna so mutane su gyara halinsu, wannan amfani ne. Tozarta wannan gawar ɓanna ce. An gane? Saboda haka ba dama mai wa'azi ya zo ya ce, ai lokacin da muka je wanke Alhaji wane ga abin da muka gani, an ce ku ji tsoron Allah kun ƙi, to gashi nan haka ne yake faruwa ƙarshe. Ba a haka. Ina zuwa, ya haƙuri. Amma abin da yake shari'a ta yadda da shi shine za mu iya yin wato abin nan ɗin zagin kasuwa, jirwaye mai kaman wanka. Amma kar mu yi shaguɓan da zai zama cewa za a gano ai daga baya cewa da Alhaji wane ake yi ko da hajiya wance. An gane? Za dai a iya cewa wanda yake laifi kaza tana iya yiwuwa ƙarshen shi ya zama kaza.
Wani mutum ya taɓa ba mu labarin cewa sun je wanke gawa sun ga kaza da kaza da kaza. Wannan a iya yin haka, amma banda cin mutuncin gawa. Ina fata ana fahimta. Kuma banda ɗauka a bidiyo ana masa wanka a je a dinga yaɗawa. Now, idan an tashi za a fara daga cibiya zuwa gwiwowi. In a wajen tsarki an yi haka shikenan, sai a wanke gefen dama, sannan kuma a wanke, ina zuwa na gan shi, a wanke gefen hagu. Babu laifi kwantar da shi, babu laifi a ɗaga shi a zaunar da shi don wanke bayan, a juya shi, babu laifi duka. Ina fatan an fahimci wannan. To wannan na ruwa mai tsarki kenan aka yi. To bayan shi saura guda biyu. Na ɗaya daga ciki shine magarya. Da yawa mutane sukan ɗauka cewa ana buƙatan ganyen magarya ɗanye ne, a'a, busasshe ake buƙata.
Wai har ƙwaya bakwai ma ake cewa, kamar yadda ake yin na
Na sihiri? A'a, ba ƙwaya bakwai ake so ba, ana so a samu garinta. Kaga yadda muka zuba garinta da yawa a nan? Ka gani? Kaga garin ko? To abin da ake so a yi shine, ana so ne a dinga buga shi kamar yadda ake ɗaga shayi. A? Kamar yadda ake me? Yanzu me kaga ya faru? Ya fara kumfa. Abin da ake so kenan. Ina fata ana fahimta. To idan ya yi kumfan nan, to shine sai a wanke jikin gaba ɗaya da shi. Daga cikin manufofin, malam kana iya ɗan zubawa kaɗan, ba wai da yawa ba don kar mu ɓata wajen a zo ana wankewa da ƙyar. Ana zubawa a shafa haka, haka. Ana daɗa motsa kumfan. Duk jikinsa ya samu. Babu wata oda, wani tsari da za a bi na wajen wankan magaryar, amma shi ma a kiyaye farawa da dama a gama da hagu. An gane? Har da kai da ko ina za a wanke. An fahimci wannan? Menene hikimar sa magaryar?
Za a fara ta kan ne ko sai gefe?
Ana iya farawa ko ta ina, amma kyan shi a faro ta sama. An gane? Na'am. Menene hikimar sa magarya? Saboda jikin zai ɗan jima bai lalace ba. Wannan shi ya kai mu ga na gaba, na uku ɗin. Na uku shi kuma ana so a sa kamfo ne.
Ga kafur ɗin nan, muna daka shi, amma akwai matsala ɗaya da muke fuskanta.
Yawwa. Ok, to kawo mu da mu ta. Na'am.
In muka daka baya narkewa sosai.
To
Sosai muke sa tafasasshen ruwan zafi. Idan muka sa tafasasshen, wannan bai tafasa ba, ba zafi da yawa. Gaskiya ba zafi.
To tunda kwatance ne, bari mu kwatanta kawai.
Eh, in muka tafasa shi muka zuba dakakken, zai fito da dukkan sinadarin da ake yana fitar da shi.
Yawwa. Odo ɗin da ake so haka. To.
To amma ba a zuba haka, sai an sirka ya koma ruwan yadda ɗumin jikin mutum zai ɗauka.
Kamar sai a sa a cikin wancan ruwan mai yawa.
A cikin bokiti. Eh.
Yawwa. To kaga a wajen dakawa, in zai daku shine abu mai sauƙi. Idan ba zai daku ba, kamar yadda dakta ya bamu a sirrin abun, to sai a samu tafasasshen ruwa sai a zuba a ciki. Zuba shi a cikin tafasasshen ruwa zai sa ya sake, ya narke da wuri. Wannan narkewa da ya yi zai sa kuma abubuwan da ake so na ƙanshinsa ya fito. Abubuwan da ake so na hana ƙwari su zo kusa da wuri zai faru. Sannan kuma daɗin daɗawa, abin da ake so na riƙe ruwa da yake yi, tare ruwa, duk shi ma zai amfana. To idan shi ma in an jiƙa ɗin, za a wanke jikin ne kamar yadda aka yi a wancan karo. Shi ma babu wata ƙa'ida da za a ce dole sai an bi, amma a kiyaye a fara daga sama ta dama har ƙasa har a yi abin nan. To idan an yi wannan, abu na gaba shine ina towel ɗin nan. Sai a sa towel ko wani tsumma sai a tsantsane jikinsa.
Da yadda muke janye kawo ɗin ma, a mai da wannan alga ta malam. Sai su Yadda muke janyewa don kada a bar mutum tsirara.
Eh, kun san mun buɗe ne saboda abin nan.
To yanzu tun da an san haka yake, to kuma za a zo a saka tawul.
Kaga asalan haka yake. To yanzu mun gama wanka, za a sa tawul. Kaga sai an sa wannan a sama.
Kama nan wajenka. To dan a kar ka daga.
To
Karka daga.
Wani ya subale wannan.
sai a suɓale wannan ɗin, kaga ba a mar tsiraici ba.
Haka ake yi.
Wannan ita ce hikima.
Kuma muna da ƙananan tawula da ake bi a ciccire, a daccire ruwan. Ba haka ake yi ba. Ba haka. Saboda me?
Saboda jikin shi.
In kai wasa idan mutum ya doguwar jinya sai ya salibewa.
Sai sale.
Akwai wanda an kasa wankan sa malam.
Eh.
Saboda kwanciyar da ya daɗe a kwance.
Yawwa, wanda ya kwanta a baya a fuska za ka gan shi lafiya, hannayensa da ƙafafu da ciki da ko'ina. Amma da ka juya bayansa in ka murza za ka ɗebo fata.
Sai saɓe.
Wanda ya doguwar jinya. Za ka ba a turza fatar mamaci. Daddannawa ake a hankali a tsane ruwan. Ana yi kuma ana tsane ruwan ƙasan ma. Saboda me? Za ku gani cewa wannan gadon namu mai rami a kansa muke yin likafani. To ba daɗi a saka likafani kuma ya jiƙe da ruwa. Saboda haka kana yi ana juyawa ana tsantsanewa ko ina, yadda ana gama cire tawul ɗin ko ina da jikinsa da ƙarƙashinsa da teburin da za a shimfiɗa likafanin duk a bushe yake.
To kun ga yanda ake yi kenan. Kun ga Dr. Sani Gwarzo ko da yaushe mukan ƙaru da shi, saboda shi hannu biyu ne.
Yawa, ruwan zafi an kawo, za ku ga yadda abin zai yi.
Yawwa, ga ruwan zafi, za mu gwada yanda.
Kafirin yana nan kasa.
Kawo kafur ɗin. A wannan zai iya fashewa in aka sa ruwan zafi.
Eh, a daka, a daka.
A sashi haka.
To da a sa a ruwan zafin, a zubar da na cikin ruwa, zuba shi a nan, kar a zubar.
Ya kai ka tsaya kana zubar da shi, tsaya ka
Eh, a zuba shi a nan. Yawwa, to a sa a cikin wannan ba?
zuba shi.
Eh, yawwa.
Kamar fa hancinka ba zai ɗauka ba fa.
Eh, to kaga yanda malam, kaga yanda yake tururin nan yake taso da ƙanshin shi ko? In kun lura za ku ji ƙanshin yana shiga hancinku.
To ya ka ji hancin?
Kaga yanzu kaga yana narkewa ko?
Waye zai iya sansanawa?
Ka gani? Ko ni ba zan iya ba.
Kun gani?
Tun daga nan ma gashi.
Tun daga nan kaga kuna ji.
Kun ji shi ko?
To yanzu kaga za a iya sirka shi, musamman inda an daka za ka ga ya fi narkewa da wuri.
Ai,
A yanar.
Kaga ya narke ko? Kuma yana daɗa narkewa. So wannan shine hikimar kawo ruwan zafin. An gane da kyau? To
amma duk sanda za a sa ruwan da aka dafa a jikin mamaci, da Allah a fara sa hannu a ji.
A ji iya level ɗin da
A ji ya level ɗin jiki.
yawwa. To
Kun gani?
yawwa, to kaga yanzu idan aka yi haka kaga yana zama abin nan, yana tashi, ka gani? To haka za a yi.
Shi ne na ƙarshe.
Shine na ƙarshe. Na gaya muku amfanin shi. Okay, now akwai wani abu cewa idan jiki ya yi an yi jinya na tsawon lokaci yana iya saliɓewa. Wannan ya sa dole mu gaya muku wani abu, abubuwa guda biyu. Abu na ɗaya, idan jikin ne duka ba zai wanku ba, ko ya aka taɓa sai ya saliɓe, kamar wanda gobara ta ci shi. Na ko ya daɗe ba a gano shi ba sai yanzu aka gano, da ka taɓa nan sai ya tsinke, to ya za a yi masa wanka? Ɗazu na gaya muku wani abu, shine a yi me? Yayyafi. Kawai a samu ruwa a yi niyan wankan gawa ne, a yayyafa a yayyafa ko ina ya samu, shi kenan. An gane da kyau? Na biyu, da za mu samu accident na mota ko wani abu, sai ya zamana cewa jikin gawan nan ta faffashe ko wata gaɓa ta ɓalle, yaya za mu yi? Kafin a yi wanka sai a nemo likitoci su zo su haɗa ƙafar, misali ƙafa ce ta tsinke, to a haɗa ta. Har ma malamai suka ce idan an rasa ƙwararrun likitoci da za su yi haka, babu laifi a yi kowace irin hikima, ko da a ɗaure ne da wani tsumma ko kuma a gine da wata laka mai danƙo. An fahimta da kyau?
To wannan kenan. To idan an gama wanka, sai abin da ya shafi likkafani. Na'am.
Tambayar da zan yi a nan.
Na'am.
Wani lokacin aka je kafin abin nan wajen danna cikin mamaci, wasu mutane sukan ɗaga mamacin su ɗora shi a kan fo tukuna a daddanna cikin saboda abubuwan da suke cikin nasa su fice.
Wannan hikima ce, idan akwai buƙatan haka za a iya sawa ako, amma in babu buƙata ba a yi.
To tambaya ta biyu, malam.
Na'am.
Akan iya danna daga saman cikin ne ya tafi har mara, ko kuma a fara daga nan ana danna har nan?
A'a, daga sama ya kamata a faro.
Daga sama.
Eh, ana tafiya ba, ana tafiya. Saboda ai abin da kake so ya fito, so kake ya dawo nan. Ba so kake ka mayar da shi ba. So in ka fara dannawa ta nan ka haura, kaman ka mayar da shi sama ne. Ka gane? Saboda haka daga nan ake dannawa. Na'am.
Idan ya kasance kuma mutum ya yi rugu-rugu ne ba kamar yadda ba zai gyaru ba.
Ba zai haɗu ba, ya yi rugu-rugu. Sai a tattara shi a sa shi a wani abin da za a iya ɗaukan shi. Ka fahimta? A nan ka ga body bag ake kiran shi, ya zama very important. An gane? An gane da kyau? Na'am.
Ruwan da aka ce za a yayyafe haka, ruwan magarwa ne ko kuwa ordinary ruwa?
Ordinary ruwa za a iya yi, ba a hana ba, amma situation shine zai gaya mana me za mu yi, yanayin da ake ciki shi zai gaya mana me za mu yi. An gane? To yanzu muna da maganar likafani, ban sani ba ko akwai yankakke a kusa, ko kuma wanda aka nuna muku ya wadatar. Ya isa ko? To saboda haka
A sa shi yadda za a practical. Inda an yayyanka ba yana zo a sa
To a yi da wannan mana, a yi da wannan guda ɗaya.
To yanzu abin da za a yi, bari mu ɗan nuna maka basic.
Ko kuma a yi da leda.
An dai nuna muku yadda za a yanka guda uku ko? To kuma an nuna muku cewa
Na ɗauke wannan ɗin.
idan an zo za a sa likkafanin, wato in an shimfiɗa su za a ɗan ɗaga gawar ya zamana cewa an sa likkafanin.
Wannan tawul ɗin.
Yawwa, ɗan ɗaga shi kamar ya kwanta a dama. To sai a sa likkafanin haka, amma a nannaɗe shi, abin nan, a nannaɗe shi haka. Haka.
Tsakiyarsa dai yana sama.
Eh. To, kaga idan aka zo aka sanya, to za a iya warwarewa a fito da shi sai a sa. Ka gane? Ya zamana cewa dai akwai yiwuwar da zai iya haɗa ɓangare biyun, sannan kuma ya zama ya wuce nan ya wuce nan. An gane da kyau? Kamar yadda aka nuna muku ɗazu a aji. Muna fatan Allah ya mana albarka cikin abin da muka koya. Allah ya kyautata ƙarshenmu. Allah ya sa mu gama lafiya. Amin, amin. Mun gode. Saura sallah ko? Oh, bayanin sallah? Okay. Akwai takarda da aka baku ai ɗazu ko? Kun gani, amfanin wannan takarda shine a nuna muku sallar gawa. Abu na farko da ake so a sallar gawa, abu na farko da ake so shine ya zamana cewa akwai mutane masu ɗan dama da za su kai sahu uku domin a yi wa gawar sallah. Sannan idan an zo, liman, kwatanta mana yadda ake tsayuwa. Liman, zo ka tsaya mana yadda ake tsayuwa.
Mace ko namiji?
Ka fara da na namiji. Gawar na farko za a kwantar da ita haka ta fuskanci alƙibla. An gane? Dole ne ta fuskanci alƙibla. Yanzu galibi ba mu da makara a masallatai, a makabarta ko masallatai ko wurin wankan gawa irin na zamani, za ga irin wannan ake da shi.
To galibi shi kuma ya fi supporting a kwantar da gawa haka. To kada a yi mata sallah a haka, sai an kwantar. To malam ya tsaya mana a inda ake tsayuwa. Idan namiji ne ko kuma mace, menene bambanci? Yawwa, kaga nan daidai kai yake, ɗazu kuma a tsakiya yake. An gane? To haka shine bambanci. To amma banda wannan babu bambanci. A kabbarori guda nawa ake yi? To shi yasa aka ba ku wannan takarda. Idan kun lura da abin da ke cikin takaddar, an ce addu'a fi salatil jinaza. Sai aka fara da Allahu Akbar, kabbara ta farko kenan. To a wannan kabbara mutum zai karanta Fatiha, shi yasa aka kawo Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. An fahimta? Da yake a ɓoye yake yi, a sirri ne, shine zai ce amin wanda ya gama. Ma'ana kowa zai karanta Fatiha. Ina fata ana fahimta. Amma ya kamata ku fahimci wani abu. A mazhabin Malikiya ba a karanta Fatiha a sallar jinaza. A littattafan Malikiya ba za ka samu Fatiha ba. An gane da kyau? Amma dalilai sun nuna a hadisai cewa ana karanta Fatiha. Saboda haka idan ka samu wani ya ce maka ba a karanta Fatiha a sallar janaza, sai ka ce haka ne. Ina fata ana fahimta, domin ilimin sa ya faɗa. Kuma abu ne wanda ya tabbata a karantarwar addinin Musulunci, Malikiya Musulunci take karantarwa. Ba a jayayya akan irin waɗannan, amma wajen bayyana wanne ne kai ka fahimta, ku tattauna da wani, wannan ba laifi ba ne. Kabbara ta biyu ana so a yi salati, amma Ibrahimi. Kun san salati akwai Ibrahimi, shi ya fi inganci. To shine idan aka yi kabbara ta biyu, Allahu Akbar, sai a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Kabbara biyu ta ƙare, sai a yi ta uku, Allahu Akbar. To wannan abu na uku da za a yi shine addu'a, shine asali a sallar janaza. Mun haɗu ne don mu nemi ceto, mu nemi beli a wajen Allah ya yafe masa. Shi yasa a sallar jinaza addu'ar ita tafi kowanne muhimmanci. Akwai riwayoyi da yawa, amma wanda aka zaɓa a nan kusan saboda shahararta a tsakanin malamai, shi yasa aka zaɓi wannan. Shine me? Allahumma gfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa wasi mudakalahu waghsilhu bil ma'i was thalji wal bardi wa nakkihu min al khataaya kama nakkaita ath-thawb al abyada min al danasi wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu aljannata wa a'idhhu min adhabin nari. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-iman, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-islami. Allahumma la tuharrimna ajrahu wala tudillana ba'dahu. An gama kabbara ta uku. Ta huɗu, Allahu Akbar, sai a yi sallama. Na menene ma'anan wannan addu'a? Shi ne da farko ka ce Allah ka gafarta masa. Me gafara?
Ma'ana Allah ka ɓoye zunubinsa, kar ka tona. Ha? Musulmi muka sa a gaba, mu ɗauka cewa wanda ya fi kowa imani a garinmu, wanda ya fi kowa aikin kirki a garinmu, wanda ya fi kowa tsarewa a garinmu, shi muka sa a gaba. Sai muka ce Allah ka gafarta mishi. Me yasa? Ha?
Kullu bin adam khata'un wa khairul khata'un
Kullu ibn adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Ha? Duk ɗan adam mai zunubi ne. Kowane ɗan adam yana da zunubi. In kana so ka ga ɓatacce na farko, ka samu mutumin da ya shagalta da aibun wasu, shine ɓatacce na farko. Baya ma nuna cewa shi ma bawan Allah ne, ta iya yiwuwa yana da matsala. Warhamu, kuma ka tausaya masa. Wa afihi, kuma ka ƙyale shi babu matsala, ka ba shi lafiya. Kalmar afiya larabci ce aka ara, ma'ananta shine a ƙyale. Wa akrim nuzlahu wa'fu anhu, kuma ka masa rangwame. Wa akrim nuzlahu, kuma ka mutunta masaukin shi. Wa wasi mudkhalahu, kuma ka yalwata mashigarsa. Wagsilhu bil ma'i, ka wanke shi da ruwa, wasalji, da kankara, wal baradi, da kuma sanyi, wato ruwa irin na sama. An fahimta? Don Allah ku tsaya inda kuke a kawo muku, kar ku distraction wajen. Sannan aka ce wa nakihi minal khataya, kuma ka tsaftace shi daga zunubai, kama yunaqqa thawbul abyadu minal danasi, kamar yadda ake tsaftace tufa mai ƙazanta, wato tufa fari, farin tufafi daga ƙazanta. Ka canja masa gida wanda ya fi gidan shi, da iyalin da suka fi nashi, da abokin zaman da ya fi nashi. Zaujan khairan min zaujihi, matar shi ka canja masa da wacce tafi. Ka shigar da shi aljanna kuma ka tsare shi daga azabar wuta. Sai kuma ka kawo general addu'a, ka ce Allah ka gafarta wa rayayyunmu da matattunmu da waɗanda suke nan da waɗanda ba sa nan, da ƙanana da manya, da maza da mata. Allah, wanda ka rayar da shi daga cikinmu, ka rayar da shi akan imani, wanda ka kashe shi daga cikinmu, ka kashe shi akan musulunci. Allah, muna roƙonka kada ka hana mu ladan shi, kuma kada bayan shi ka ɓatar da mu. To a na ƙarshe sai sallama. Wannan shine bayanin sallah a taƙaice. Alaikumus salam.
Karamakallah, tambaya ta kamar yadda ka yi bayanin cewa Malikiya ba sa karanta to kuma kabbara ta farko bayan mutum ya kabbara kuma zai iya.
Na'am. Fatiha, na'am. Bayan mutum ya yi kabbara a mazhabin Malikiya sai ya fara yin addu'a, ya fara yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan a kabbara ta biyu ya yi addu'a ga mamaci, a kabbara ta uku ya yi wa al'umma addu'a, a ta huɗu ya yi sallama. Kaga an daidaita. Alaikumus salam.
Malam, yanzu idan mutum ya rasa kabbara guda ya samu kabbara uku, ko kuma ya samu kabbara guda ya rasa kabbara uku, malam, ya zai yi?
Ana kiran wanda wani abu na sallah ya tsere masa, kowace irin sallah ce, ana kiran shi masbuki. An fahimta? Masbuki a sallar gawa yana da hali biyu. Na ɗaya, ko dai an san da shi yana da matsayi da za a iya bar masa gawar, kuma an fahimci ana iya yin haka, kuma an yadda a bar mishi, ko kuma ya zama ba haka ba ne. Ma'ana, ko ya zama cewa bayi da matsayin da za a san ma ya zo wajen, ko kuma a saurara masa a bar masa gawar, ko kuma ba a san ana iya barin gawar ba, ko kuma da gangan an ƙi bari.
Duk yana iya.
Duk yana iya faruwa. To idan na farko ya faru, ma'ana aka bar masa gawa, to zai yi addu'a. Zai yi yanda kowa ya yi a sallar, yanda muka karanta ɗin nan, wato ya samu A kabbara ɗaya misali, kaga daga yinta sai sallama, to zai yi kabbara ya yi fatiha, ya yi kabbara ya yi salati ga annabi, ya yi kabbara ya yi addu'a, sannan ya sallame. Ka fahimta? In kwa na biyun ne, ma'ana ba a bar mishi ba, to kawai sai ya yi kabbarori mutataliyat. Sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, ya bi su. Ka gane, musulunci addini ne mai sauƙi.
Na ce shi ya kowa yi ne.
Shi a'a, mu bashi dai akan cewa wato ba a bar mishi ba, ba a san shi ba ko wani abu.
Ba a saurara mai ba mai ba.
Akwai mutum zai iya zama muhimmin mutum ne amma ba a sani ba. Da yawa.
Eh, haka ne.
Misali a garinsu shine babban liman, sai ya tafi wani gari da ba a san shine liman ya zo ba. Sai aka yi treating ɗin shi kamar sauran mutane. Wala Allah wannan shi yasa wasu mutane in za su yi tafiya sai su lafta kaya da yawa saboda a ɗaga kilas. Eh, convoy, eh, na'am. Alaikum salam.
Dangane da addu'an nan, to mun ji ta babba wanda yake ya ɗan kwakwashi zunubi, to na yara fa, idan yaro ne shi ma irin dai addu'a za a mai kenan ko na yara
A'a, mace za a mata sigar mace, yara ƙanana wajen maimakon a ce Allah ka gafarta mishi Allah, sai a ce Allah ka sanya shi ya zama rigaye ga iyayensa, ka nauyaya ma'auninsu da shi. Wannan shine abin da ake faɗa. Yana na a cikin littafin Al-Ashmawi, za ku iya samu ku ga.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, misalin a ce wani ya rasu a wani ƙasar daban.
Eh.
Kuma misalin za a dawo da gawar nan gurin.
Eh.
Binne shi a nan. To tun a can ya kamata a mai wanka ko sai an kawo gawar sannan ne ya kamata a mai wanka?
Abin da yafi sauƙi za a yi. Abin da yafi sauƙi?
Za ta kwana 2 kila a hanya kafin gawar ta iso.
Eh, abin da yafi sauƙi za a yi. Da hakan na ganin a bari ta zo nan yafi.
Assalamu alaikum. Ko da can za su yi addu'a nan dole da larabci.
Alaikumus salam. Makaruhi ne mutumin da baya jin larab, mutumin da yake jin larabci yayi addu'a da wani yare. Wanda ba zai iya da larabci ba yana iya roƙawa da Hausa. Tambayarsa tana da mahimmanci a wannan zamanin. Masu jin larabci su ne kaɗan. Na'am. Alaikumus salam.
Wanda ya yi niyya yi jana'iza yana kai ana sallama assalamu alaikum. Ya shi zai yi? Zai zo da nashi ne ko kuwa?
Baka nan muka wannan yayi tambaya ko? Baka nan. You left.
Shi bai samu ba ne.
A shi zancen masu buki kai bayani, shi kuma shi wannan samsam bai samu ba.
A ya zo an yi sallama, wancan ya ce ya samu
Ya samu
Okay.
wannan ya zo an yi sallama ana
Shikenan ba abin da zai yi. Babu. Sai ya raka gawa, sai ya tafi ya bi su. Eh. Allah ya sa mu dace. Allah ya muku albarka. Wajen tuɓe hand glove, shi ma akwai yanda ake yi.
Na'am.
Ba nan ake kamawa ba, nan ake kamawa.
Kada ta ba.
Sai a jefar. Sannan wannan ma haka a cire. Allah ya sa mu dace. Amin.
Kar fa su manta. A demonstration ɗinka ka yi amfani da hannun dama
Wajen
wajen yin tsarki.
Eh, dan shi ne hand glove yake ciki, amma ana amfani da hagu ne. An gane?
Duk da cewar mutane sun gaji ne, akwai gajiya. Gaba ta ƙarshe, sanya gawa a cikin kabari yanda ya zo bisa sunna saboda yanzu
Ranka da sanya gawa a kabari.
Allah a saurara, a saurara.
Wannan tambayar tana da mahimmanci.
A saurara don Allah.
Sanya gawa a kabari a bisa tsarin sunna. Alhaji, please come back. This is very important. Da Allah wayanda suke zaune su tashi. Maganan nan tana da mahimmanci. Mun san kun gaji. Mu ɗauki wannan abin ya zama stretcher ɗin nan ya zama shine kabari. Ku ciro min wannan. Ku ɗaga mun. A'a, ga abin. A ɗaga. Mu ajiye shi ƙasa. Ajiye.
Mu ɗauka wannan shine kabari. Mu ɗauka wannan shine kabari. Kun san dai rami ne da bai wuce haka ba ko? To kuma yana da gaɓa huɗu. Akwai nan kudu, akwai arewa, akwai gabas, akwai yamma. Kudu da arewa su ne ƙanana. Galibi ƙasa tana nan ko nan ko nan ko duka biyu. An fahimci abin da muke faɗa? Galibi ƙasa tana ko nan ko nan ko duka biyu. Ma'ana tana gabas ko tana yamma. Galibi idan aka kawo gawar ana ajiyewa ne ko akan wannan ƙasar ko akan wannan ƙasar. Wannan kuskure ne na farko. Inda za a ajiye gawar shine ɗan matso min da ita nan. Yauwa haka. Kun ga kan yana daidai ƙafa. Nan ne ƙafa. To kuma haka za a shigar da ita. Idan an ɗaga, ku ɗago mu gani. Yauwa, za a shigo da ita haka ne. Ta nan. Bismillahi wa ala sunnati rasulillahi. An gane? A kwance mana, ai ba a sa gawa ta kalli sama sai in a coci ne. Ba ma za ta shiga ba saboda ramin ma ba zai ɗauka ba. Wannan baya kwanciya ne, shi yasa aka yi haka. An gane? An gane abin da ake faɗa? Za a shigo da shi ta ƙafa, kan ne zai fara shigowa, kuma za a ce bismillahi wa ala sunnati ko wa ala millati rasulillahi. Duk ya zo. An fahimta? Wata tambaya ita ce, waye zai shigar da gawar rami? Malam Rigimau ne? Ka san yanzu haka ake, in ka zo makabarta kawai sai ka ga wani Malam Rigimau ya zo ya raba, to ku kawo, ku kawo. A'a, ba haka ba ne. Ko masu haƙa, ba aikin masu haƙa ba ne, ba aikin Malam Rigimau ba ne, ba aikin liman ba ne, aikin asalin waliyan gawa. Gawa na da waliyi. An fahimta? Wa'anda idan aka mutu aka gama komai su ne za su gaji dukiyar gawar, to su ne waliyan gawa. Na farko su ne za su ce a masa sallah, su ne za su ce a wanke shi, su ne za su karɓa su sa shi a cikin rami, ko su ce wani ya shiga ya karɓa. Wanda ya fi su ƙarfi, zan baka mamaki in na faɗa.
Ƙarfin jiki.
A'a, wanda ya fi su ƙarfin yin hakan, wanda in ya zo zai kada walicinsu.
Ko ƙarfin walici. Eh, haka.
Zan baka mamaki in na faɗa. A shari'ance gwamna. A shari'a nake gaya ma, ba abin da nake so ko kake so ba. A shari'a idan gwamna ya zo wajen gawa, to yanzu waliyin gawa haƙƙinsa na cewa wane ne liman ya faɗi. Gwamna ne yanzu limami.
Sarki fa?
Eh to ai shi ma yana kusa da ka fahimta? Wato shari'a ba ta wasa da mai mulki, saboda ba za ta haɗa ka rigima da wanda ya fi ƙarfinka ba. Ina fata ana fahimta. In dai gawa ta kai gwamna ya zo ko sarki ya zo ko ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, balle shugaban ƙasa, to in ya zo ko kuma ya aiko wakili, to su ne masu limanci. Kuma galibi za a ga sun zo da liman ɗinsu ne. In dai shugaban ƙasa zai je waje na addinin musulunci da za a yi limanci, to za a ga ya zo da limamin shi. To yanzu limamin unguwa kar ma ya ɗauko alkyabba.
Gaskiyar magana wala. Ya zauna, eh.
Ina son da hali mai maza mu yi sallah.
To shi kenan.
Saboda jama'a su
Ai mun yi sallah, mun gama, mun gama.
Ai ban ji ana yi ba. A to shi kenan.
Eh. Na.
Wanda muke asibitoci na kan hanya.
Eh.
Muna samun gawawwaki.
Da Allah ku wannan ruwan da aka yar ku bani in yi maganin shi. Ko ana so ne?
Muna da muka samun gawawwaki wanda sun kai 50, 30, to kuma ba su da walle a wajen. Mai matsayin mu ma'aikatan asibitin da kuma batun gawan, kuma chairman ba zai zo ba, iyaka mu roka a ba mu likafani.
As-sultanu waliyu man la waliya lahu. Ƙa'ida ce ta shari'a wannan. Duk wanda yake mai mulki shine waliyin wanda babu waliyinsa. Kai kana asibiti ne kana aiki, ko? Kana da guidelines da kake aiki a kai. In an samu gawa akwai wanda kake reporting gare shi cewa mun samu gawa guda kaza, haka ne? Kuma zai baka umarni cewa ka binne ko ka kai mutuware. To yanzu umarnin nan zaka bi. An gane da kyau? Allah ya taimake mu.
Malam, daga ƙarshe don Allah, game da sanya gawa dai wurin cikin kabari. Galibi abin da muka fi ji ana faɗan shine saɓanin abin da ka faɗa mana yau. Amma kuma wanda ka faɗan shine daidai. Galibi za mu ji da an ɗauki gawa an kai, da wanda ya riƙe gawan da waɗanda ke zagaye da gawan, kowa sai ce la ilaha illallah. To ya hukuncin wannan?
Zikiri yana maye gurbin zikiri, matuƙar ba an yi ne don ƙalubalantan wani abu ba. Mutane idan an ce bismillahi, me ma'anan shi? Muna sawa da sunan Allah don neman albarka. Idan aka ce la ilaha illallahu, zai iya maye gurbin wannan. Balle kuma an ce la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ya maye gurbin bismillahi wa ala millati rasulillah. Inda ba zai maye gurbi ba, lokacin da na san cewa wancan tsari shine wanda manzon Allah ya yi, sai na zaɓi in ƙi yi, to wannan shine na yi laifi. Ka fahimta? Amma mutane sun yi daidai. Maimakon su sa ba zikiri, gara su yi zikiri.
To malam, sannan kuma nan ana afuwan hawayo da wanda ke, kamar da na faɗa ɗin, da wanda ya riƙe gawan da waɗanda ke, kowa na iya faɗa kenan.
Kowa na iya faɗa, zikiri ne. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikumun salam.
Wajen bayani kace za a shigo da gawa ta kafa. Yawancin makabartun mu za ka samu duk akwai kaburruka a can. Babu yadda za a yi.
Babu laifi a ajiye tsakanin kabari da kabari. Eh, babu laifi. Amma ba za a ɗora a kan kabari ba.
To, salamu alaikum. Alga ta In an gama ina ɗan bayani kaɗan ga wayanda suke so su gina maksala ko suke da maksala.
Na'am. To bismillah, bismillah.
Ajiye maksala yana da nasa buƙatu da dama. Musamman idan za a ajiye gawa da kwana. Dokar nan idan an kawo gawa da za ta kun ga freezer nan da muke sawa?
Wani Junaidu suke ɗan?
To a gaban dangi ake sawa kuma mu sa mukulli mu rufe. Idan za a wanke gawa kashe gari sai ƴan uwan mutum sun zo ake buɗe freezer saboda tsoron fitina.
Ofisin malam? Ja ta kawai, ja ta Junaidu. Ja Junaidu. Wannan ne.
Kuna ji ko? Kar ku yadda ku buɗe gawa ɗan uwanta baya nan. Sannan ku buɗe awa ɗaya ya saki kafin a yi wanka. Akwai fitintunu da suka shigo al'ummanmu na zamani na masifu da tsibbu da kafirci ma da shirka wanda dole ne sai an kiyaye. Wani zai ce a ɗeban masa ruwan wankan gawa, wani zai ce a yanko masa wani abu ko ragowar likafani, ko ya zo ya sa laya a bakin gawa ya rufe. Duk waɗannan muna jin labari, wani ma muna da bidiyonsa. Dan ɗazu da an bani dama da na nuna muku bidiyo da aka kama wani a makabarta yana tsibbu. Da akwai bidiyon da aka kama wata ta yi volunteer, ita za ta zauna da gawa, ashe so take a tafi ta saka laya a bakin gawar ta rufe. Sai daga baya aka kama ta.
Saboda duk wanda yake da maksala ya kiyaye, sai an bi wa'annan dokokin. Kuma duk ma'aikata a ta yawan yi musu wa'azi. Sannan duk wanda aka kama da laifi sau ɗaya ba a yafe masa. Man khana marratan
Kana marratan ukra.
Sayakunu marratan.
Sayakunu marrat.
Da shi dokan mu ce ta wannan. Ta ko ba inda ta fi tsanani irin a harkar maksala, ta za ka a kiyaye. Eh, wannan shine shawarwari. Akwai na?
Kamar misali da maksala, ce akwai A freezer da to shi kullum ƙwaya ɗaya ne ko kuwa ba zai iya zama na su kuma waɗanda suke waliyan gawa su karɓi ɗaya, su karɓi ɗaya kamar yadda ke sai ba.
Muna da makulli.
Za a buɗe tare.
Ai in aka rufe mu muke ajiye, amma idan muna tsoron kamar fitina sai mu ba su makullan gaba ɗaya.
Tunda dai wani kuma
Eh, wuri na wurin mu. In sun zo da mukulli ƙarfe kaza, amma mukan buɗe firij awa 1 kafin a yi wankan gawa, saboda mutum yana sandarewa. Amma aka saki a zai jikinsa zai saki. To sannan za a iya masa wannan lankwasawar da nannage da suwaye, sannan a samu a masa wanka. Eh, wa alaikum salam.
Yawanci muna ba su lokaci su zo da wuri.
Sai sun zo ake buɗewa.
Buɗe sai a yi wannan
Yawwa, sannan mun manta ba mu gaya muku ba. In Allah da nan ba da jimawa ba mun karɓo tsari irin na jihar Zamfara na makabarta. Sun fi kowa tsari kyakkyawa. Makabartarsu yadda ka ga baƙi a haka take, wacce suke sababbi. Akwai tituna a ciki, sannan kowane kabari an shata shi, an yi architectural map ɗin makabartar gaba ɗayanta. An ba kowane kabari lambar fuloti. Idan an kawo gawa za a ce a kai shi kabari namba kaza. Irin haƙar da za a yi shine ya dace da tsawonsa ko girmansa. Amma lambar fulotin na kabarin da akwai shi, akwai inda za ka bi da mota, akwai inda za ka bi a ƙasa, akwai inda za ka bi baka taka kabarbura ba. Don Allah da wannan mun kusa mu fara shi. Saboda haka muna da abin nan da an kawo gawa, muna da zare da ake aunawa ko kuma da tape, sai a buga wa 'yan makabarta waya, sai su tanadi makabari. Wanda ba su san kabari da ake ba, ku zo ga model da muka yi na katako, ku zo ku gani.
Ina ga za ka iya finishing yanzu.